Na'am. Na'am. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 18 ga watan shaharullahi al-Muharram, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 3 ga watan 7 shekara ta 2026. Yau za mu tashi darasi na 49. Muna cikin kuma sharhin Lamiyat Ibn al-Wardi, sannan muna cikin janibul akhlaqi was suluki, ko janibul suluki wal akhlaqi, dangane da bayanin da malam yake mana, nasihar da yake mana guda biyu wajen ainihin ɓoye talauci ko da ɓoye mai da ɓoye wadata, da kuma nasiha da yake mana mu kiyayi zaman banza, a kiyayi zaman banza. An gane da kyau ko? Eh, to wannan shine malam yake kawo mana nasihohi dangane da hadisai da Alqur'ani. Mun tsaya za mu tashi wa ma asadaqa qawla alqa'il ko wa ma asadaqa qawla alqa'il. Malam ya ce kai ya mamakin gaskiyar faɗin wannan mai faɗi. Asadaqa nan fi'il ta'ajjub ne. An gane kai mamaki, mamakin faɗin mai faɗin nan da ya ce alwaqtu kasayfi, lokaci fa kamar takobi yake. In lam taqta'ahu, idan baka yanke shi ba, qata'aka, shi sai ya yanke ka shi lokacin. In baka yi amfani ba, kayi marmaza, kayi abin da zai amfane ka, to zaka yi da nashi nan, shi ko zai yanke ka, kai asara. Ai fa in lam taqta'ahu bi amalin nafi'in, idan baka yanke lokacin ka ba da wani aiki mai amfani, to qata'aka bi ghairi sayfin, shi ko zai yanke ka, kuma yankan da zai ma ba takobi malam, wala nasalin, babu kibiya, nasalin kibiya kenan. Kai wala rubbama yaqta'uhu al-insanu, kai mutum zai iya yanke lokutansa nadaman wa hasaratan, wajen dana shina da asara, wajen dana shina da takeici. Yawma yaqulu, ranar da zai ce rabbi rji'uni, Allah ka maida ni duniya mana, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, da ila na aikata aiki nagari wanda babba. To fa in mutum bai wasa ba a wannan duniyar, wallahi zai wannan takaicin. Takaicin kuma da fa yuqalu, za a ce da shi kalla, ba za ka koma ba, innaha kalimatun huwa qailuha. An gane wannan kalma ce wacce dama an faɗe ta, an gama malam, yanzu wallahi ba za ka koma ba. Kaga wannan ranar ita ce asara ta ƙarshe, ita ce dana hina ta ƙarshe. In mutum bai wasa ba, wallahi zai wannan takaicin. Da abin da ya kamata ka yi yanzu ba kai ba, sai dan ina ma za a mai da ni in aikata abin da ban baɗin nan ba, wallahi ba zai yi ba. Ce ma ba za ka koma ba. Malai ce rahimallahu al-imam Ibn Hubairata, Allah ya rahama ga babban malami Ibn Hubaira, malami ne babba a ainihin manya-manyan malaman Malikiya. Iz ya kuli da yake cewa wal waqtu, kaga lokaci, anfasu ma unita bihi fadhihi, shine mafi darajar abin da zaka kula da shi, ka kula, ko mafi darajar abin da za a ma alaika yadhi'u, kuma ni ina ganin shine mafi saukin abin da kake wulakantawa a rayuwarka. Kuma lokaci shine mafi muhimmancin, mafi darajar abin da mutum zai kula da shi. Amma ni ina gani, in ji babban malamin nan, shine kuma mafi saukin abin da ɗan adam ya daga safiya zuwa yanzu sai ka cutar da lokacinka ko wasu abubuwa masu muhimmanci da ya kamata kai kuma ba kai ba. Wa min ashaddil ahadisi, ya ce yana daga ma'adisai wanda suka fi tsanani tahridan, wajen zaburarwa mala, ala tarkil bitalati, akan barin ainihin bitala, shine zaman banza, wal kasalin da kasala, wa tahfizan, kuma suka fi zaburarwa ala daimumatil amali, akan dawama akan yin aiki, wa tardil malali wal kalali, da korar kosawa da gajiyawa. Wannan hadisin ya fi kowanne, shine hadisin Anas bin Malik. Wallahi ya fi kowanne hadisi, an gane, da yake nuna mana zaburar da mu akan mu dawwama kan yin aiki.
Hadisin da ya fatattaki kasala, an gane, hadisin da ya fatattaki kosawa an kana wani aiki ko kana wata ibada. Hadisin Anas dan Maliku, annahu qala, ya ce annabi ya ce, in qamatis sa'a, idan alkiyama za ta tashi yau, yanzu yanzun nan za ta tashi, amma wa fiye da ahadikum fasila, a hannun dan uwanku akwai wani dashe da zai je ya dasa, zai je ya shuka, an gane, kamar irin sarake, kaga dasa su ake yi, da shauran wasu irin bishiyoyi da ake dasawa. Yanzu yanzu nan za a tashi kiyama, za a yi busa, amma a hannunka akwai wannan dashen da zaka je ka dasa. Annabi ya ce fa inistada'a, idan ya sami ikon Allah ta koma, kada alkiyama ta tashi, hatta ya gharisaha, har sai ya dasa ta, fal ya gharisaha, i gaggawa ka dasa, sannan ai busan ka mutu. Kaga in aka yi busa ka mutu, za a amfane ta? Amma me yasa annabi ya ce ka dasa ta? Yasa ya ce babu wani hadisi mafi tsanani da ya zaburar da mu akan mai aiki irinsa, domin tunanin da za ka yi yanzu ba za a yi busa, yanzu za ta yi kiyama, to me na dasawa? Wa zai amfana? Me zan amfana? Amma dashen nan da kake yi menene? Aiki ne ko ba aiki ba ne? Dashen nan da kake yi menene? Wani abu ne da zai amfanar da kai ko? Don duk abin da ka dasa za a iya amfanarsa, an gane, ko kai baka amfana ba, nan ga wani zai amfana. Kaga wannan hadisin yana zaburar da mu kan a fatattaki kasala, a fatattaki kosawa, a fatattaki zaman banza. Malam, kullum ka zama cikin aiki, tunda kar kai tunanin cewa to ai yanzu ni gwanda ma in sare, gudun da ba za a tsira ba, ai kwanciya ta fi shi. Wallahi gwanda a cikin makara gudu. Annabi ya hana wannan, ba tunani ne mai kyau ba ka ce ai gudun da ba zan tsira ba, kwanciya ta fi shi. An gane, magana ce ta kasalallu, magana ce ta gidadawa, magana ce ta daƙiƙai, wanda kana gudun a cimma, a cimma ana haki a kashe ka din. Ai an sha wahala kafin a kashe ka, amma ba kai ka ce a kai bari zauna tunda ni yanzu na gudu ba zan tsira ba. Na fata an gane. Allah ka tsare, Allah ke yi. Jama'a, hadisi ne yana zaburar da mu akan me? Akan yin aiki. Kar ka zauna ka zama na ce to ai ni yanzu in na dasa ma me amfanin sa? Yi, tafi ka je ka dasa malam, zage dan tsan kai ka nema malam. Ai na yi na yi ban samu ba, ƙara zagewa, Allah zai baka in Allah ya yarda. Ko yau za ka mutu, tashi kai aiki. Shine abin da yake nuna ba wannan hadisi. Dan Allah, shari'a ta fatattaki zaman manza ko bata fatattaka ba? Ta fatattaka. Wa ala hadha, akan wannan hadisi ne malam, sara sahabatul kiram, sahabbai masu daraja a wajen Allah suka tafi akai, wa talamizatuhumun nujaba'ul izam, da ɗaliban su zaɓaɓɓun mutane masu daraja a duniya, akan wannan tafarki suka tafi. Wa hum allazina anahum al-Hasan al-Basri, su ne wanda Hasan al-Basri yake nufi a wannan magana tasa da yayi. Shi ma kuma wa huwa wahidun minhum, shi Hasan al-Basri din ɗaya ne daga cikin waɗannan ɗalibai na sahabbai masu daraja, masu kima. Ga abin da Hasan al-Basri ya ce, ya ce laqad adraktu aqwaman, ya ce wallahi na riski mutane, kanu ashadda hirsan ala awqatihim, ya ce wallahi sun fi kowa tsananin kulawa akan lokaci, sun fi kowa tsananin kulawa da lokacinsu. Min hirsikum, fiye da yadda kuke da tsananin ƙauna ku waɗanda fa ya riska a wannan zamanin, fiye da yadda kuke da tsananin ƙauna ala darahimikum, akan kwandalolinku, wa dananirikum, da dalolinku. Game da kuke da tsananin san dala, kuke da tsananin san nerori a yanzu, to su kuma na riski mutanen da sun fi tsananin san lokaci, kula da lokaci, ba sa wasa da lokaci fiye da yadda kuke son kuɗi. Kaji fa a wannan lokacin ba mutanen da yake faɗa fa irin tabi'i ne ba, ƴan uwansa ne fa tabi'ai, dan shi tabi'i ne, amma yana nufin sahabbai anahum da ya ce su yake nufi, su ne as-sahabatul kiram, suna da tsananin kulawa da lokaci fiye da tsananin son kuɗi da kuke da shi a wannan lokaci. Dan Allah yanzu ya kaga yanzu malam kai, laqad daraba al-a'immatul kiram al-a'lam, haqiqa shugabanninmu malam, magabata masu daraja a wajen Allah, al'alamu, fitattun mutane a duniya, sun saba mana arwa al'amsalati, an gane, misalai masu kyau. Wallahi sun kawo mana misalai masu kyau istismarul waqti, wajen amfani da lokaci, wa infaqihi, da amfanar da lokacin su, fi agala sil'atin, Ga wata ainihin wato sana'a mafi daraja, mafi daraja. Ka san sana'a mafi daraja? Ka san sana'a mafi daraja? Wahiya, ita ce ta'allumul kitabu was sunna, wajen koyan alqur'ani da sunnar annabi, wajen koyar da alqur'ani da sunnar annabi. Dan magabatan mu ba su da wata sana'a sama da wannan, koyan qur'ani, an gane, da koyan sunna, koyar da qur'ani da koyar da sunna. Wallahi ba su da sana'a sama da wannan. Allah mun gode ma mu ma, Allah mun gode ma. Wada'atin nasi ilaihima, da kiran mutane izuwa me? Izuwa alqur'ani da sunna. Malam, magabatan mu ba su da sana'a sama da wannan, kuma sun gwada mana kyakkyawan misali wajen yadda suka yi amfani da lokacinsu wajen koyar da alqur'ani, wajen koyar da sunna, wajen kira izuwa qur'ani da sunna. Ga misalai. Wa min zalika, yana daga misalan haka, ma zakaruhu, abin da suka ambata mana, an Ibn al-Qayyim, daga babban malami, shine Shehul Islam na biyu, haka ake ce mar Shehul Islam, shi ma ake ce mar bayan malamin sa Shehul Islami Ibn Taymiyyah. Sun gaya mana annahu allafa kitabaihi, ya wallafa wasu littattafai guda biyu, ga su: Bada'iul Fawaidi, littafin yana da kyan gaske, wa Zadul Ma'adi, da Zadul Ma'adi, fi ba'd asfarihi, a wasu daga cikin tafiye-tafiye littattafan nan. Duk gaba ɗayan sa tafiya yayi gaba yi su. Menene malam? Amfani da lokaci ne. Dan a tafiya sai mutum ya ce, a yanzu ba abin da zan yi a tafiya, ina nutsuwa, ina kwanciyar hankali, sai na dawo gida ko sai na huta ma na dawo. Dan Allah kuna ganewa? Wannan littattafai guda biyu a tafiya yayi su. Wa kanat asfaruhum, kuma ka san tafiye-tafiyen su ta dulu tana da tsayi, ba tafiya ce gobe ko jibi a je a dawo ba. To yanzu bai amfani da wannan lokacin ba na tafiyan nan da yayi wannan littattafai da yanzu suka gagari mu koyar da su. Na sa Zadul Ma'ad, dole na ajiye shi. Shekara 2 muka muna yi, muka kasa ganin ƙarshen sa. Wallahi na ajiye shi saboda kuma akwai istidradi a ciki. Dole na buƙaci yanzu sai dai mu muhtasar nasa, kuma an yi, ina da muhtasar din 01 ne, wataƙila wata ran za mu yi. Dole ka buƙaci kai muhtasar na me? Na Zadul Ma'ad, dan 04 ne dirka dirka, an gane. Amma abin da yasa yake da wahalar koyarwa, yake da wahalar karatu, akwai istidradi saboda tafiyar da yayi, saboda yana tafiya yayi shi. Kun san ma na istidradi? Yana cikin bayani akan wata mas'ala, sai ya kyala bayani akan wannan mas'alar, sai ya shiga wata mas'ala. Shine istidradi, an gane. Kamar yanzu ai muna karatu, ni ma nakan bar karatun mai magana akan wani abu. To irin wannan ba a son a tsawaita shi, ba a son a yawaita yi. In ana ta yawaita yi, da yanzu sai mi sati 2, sati 3 in ce ina nan akan wata matsala, har yanzu ba faɗa littafin nan ba, wani sai ya daina zuwa. Ko ba haka ba ne? Eh, ko ba haka ba ne? Wani sai ya ce, kai malam, karatun yayi yawa, domin ana cikin karatu an faɗa wani abu. Da Allah ana ganewa. Ibn Qayyim yana da wannan. Sai daga baya kuma sai ya koma kan wancan mas'alar ba da yake bayani akan ta. Zaka gane ta? Zaka sha wahala. Shine dalilin da Albani ya man littafi ya samu at-taliqatul jiyadi ala Zadil Ma'adi, amma littafin ya bata. Albani yana ji da shi, da bakin sa ya faɗa. Irin waɗannan ainihin wato irin waɗannan kurakuran da irin wannan istitradin sai isa dole littafin yana da buƙatar ai ihtisari. Ai kuna ganewa, ai masa samari ko a tace irin wannan maimai da yayi, dan wani sai in ya zo yana maimaita abin da yayi shi, kuma dole kai ma uzuri tunda tafiya ne, ko ba haka ba ne? Kawai a tafiya ne rubutu yake yi, wataƙila sai ya dawo gari, sai ya samu nutsuwa, zai ƙara zama ya duba littafin nan shi da kansa. In ya duba to kuma sai ya ga abu kaza ya kamata in cire, abu kaza ya kamata in cire, abu kaza ashe maimai ne, abu kaza, abu kaza. Bai samu damar yin haka bai mutu. Dan Allah kuna ganewa? Kaga uzurin da zai musu kenan. Amma alhairi ne mai yawa a cikin littafin malam, wanda har yau gaigaye yake a littafin, kamar yadda malam yake faɗi a nan malam. Amma a tafiya yayi shi, ya amfani da lokaci ko bai amfani da shi ba? Littafin can da Albani ya ce a taliqatul jihad, malam ya bata, da bakin sa ya faɗa, ya ce lokacin da ya hijira, an gane, daga Sham, an uzura masa, an takura masa garin da ya hijira daga can garinsu da babansa, suka zo ƙasar Siriya, suka zaɓi gari na annabawa, don mafi yawan annabawan Allah a Siriya aka saukar da su. Lalle za ka hijira tafi can, gari ne mai albarka malam. A yanzu haka mala'iku suna nan sun kewaye shi ila yawmul qiyamati, mala'iku suna kewaye da wannan garin, haka annabi ya faɗa. Ka karanta Fada'il Shami da wani babban malami yayi, Albani ya yi tahqiqin littafin, ya an gane, ya inganta hadisan ciki, wanda ba su inganta ba ya ce ba su inganta ba. Hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Da Allah ana ganewa? To da ya taso ya tafi Oman, ƙasar Oman, ita ma sai ya tuna, malam, duk abin da suke yi sun karanta hadisin Annabi. Ƙasar Oman Annabi ya ce akwai mutane na gari a garin. Shine sai ya hijira can, ya ce to a hanya ka san garin Dibal da tabai a zuba abuhu ai menene, ya ce a nan ya faɗi. Amma zaka ji wani sa'in ya ce na ce kaza, na ce kaza a cikin littafi na at-ta'liqatul jiyadi, littafin da na so musamman, amma da bakinsa yana cewa faqad fuqida, ya rasa shi, bayan kuma ya gama shi, kuma Allah bai kaddara saboda lokacin ya tsufa ya manyanta kafin ya ƙara yi, kaga mamaki shekaru sun cin masa. An gane, maimakon littafin wani ne wanda suka tsinta yan tatsine ne, ina kyakkyawan zaton wanda suka tsinta yasa suka ke kai mara. Allah ka tsare, Allah ya kiyaye. Kuna ji dai malam, wannan littattafai malam a tafiya yi su, kuma tafiye-tafiyen su tafiya ce mai tsayi. Wal kitabul awwal, littafi na farko shine me? Shine Bada'iul Fawaidi, mujalladani, mujalladai ne guda biyu dirka dirka. Wasani, littafi na biyu shine Zadul Ma'adi, arba'atun, manya manyan littafai ne mujalladai guda huɗu. Akwai nusa da ake yin mujalladi shida ma, sun yi rubutun irin manya manyan nan, an dan yi mata haƙiƙi a ƙasa, amma mafi yawan Zadul Ma'adi manya manya ne guda huɗu ne. A labararan mu nan ta masallacin ainihin Sharaɗa Bege muna da shi littafin, an gane. Akwai wanda ya rasu, Malam Ali, yana da shi, yanzu haka muna da shi. Na ga wani malami ma ya zo ya ara, na rubuta dan mun baka aro muna rubutawa, an gane, na rubuta dan mu san ranar da ka karɓa, mun san yana wajenka. Akwai littafi da an ka zo ara, an gane, ba kowa muke ba ba, shi ma dan na san babban malami ne, yana ɗaya daga cikin kuma ƴan kwamitin masallacin, sai yasa na bashi, amma zan ce ka zo ka duba a wajen, dan wani sa'in ya tafi shi kenan. Da Allah ana ganewa. To fa duk waɗannan littafai fa wa qad amma nafa'uhuma, amfanin su fa ya game duniya, hatta sara, har sai da wannan littafai suka zamo min maraji'il ulama'i, yana daga marja'i, littafin da malamai suke komawa fiqhan wajen fahimtar fiqhu, wa lugatan wajen fahimtar lugha ta larabci, wa adaban wajen fahimtar adabi da larabci. Waɗannan littafai fa na babban malamin nan, an gane, suna daga ciki fa. Amma a ina yi su? A tafiya. Mana ya yi amfani lokaci ko bai ba? Da sai ya ce a sai ya dawo, sai ya samu nutsuwa, sai ya samu kwanciyar hankali. Malam ba a yi. Ga su littafai ne har yanzu ana amfani su, na gaya maka. Kana son ka fahimci lugha, don wani sa'in yakan kawo ma'anoni na lugga, sharhi na lugga, yakan kawo la'adabu, an gane, yakan kawo me, an gane, fiqhu. Dan ya kawo hadisin haka zai zauna ya kawo maganganun malamai, ya ta sharhi, ya ta bayani. Malam na ga ma matsalarsa, ka samu itisarin sa shikenan ka tsaro, ka samu muhtasara nasa wanda kai Allah ya saka mutanen Madina, Allah ya saka mutanen Saudiya zan ce, an gane, muhtasar ɗinsa kyauta suka rinka rabar da shi, dan ni ma su suka bani, ba sai ni ba. Sai a buga littafi ai ta raba muku shi kyauta malam, kuma a buga littafi 30 a raba kyauta. Kuma da mutanen Saudiya wa suke haka malam? To da kurin buɗin su a yada addini malam, a yada sunnar Annabi. Ja'a anil imami wa kazalika ma ja'a, malam ya ce haka labari ya zo mana anil Imam Sarhasi, daga babban malami as-Sarhasi, wata kai ban taba jin sunan sa ba ma. Haisu sujina, kaji kulle shi akai. Wani sa'in kawai rigima ce ta sa da malamai, sai da sa sai a je a hada baki da shugaban garin sai a daura malami. An yi wa malaman mutula haka. Fa allaba kitabahu, a kurkuku ya littafin sa al-Mabsudu fi akasar min 30 mujalladan, mujalladi sama da 30 ne, sifili 40 ne. Wa huwa min akbar kutubil ahnafi wa ahammiha, suna daga cikin manya-manyan littattafan Hanafawa. Duk littafin da kake so ka kwakwashi ilimi, ka kwakwashi fiqhun Hanafiya, Hanabawa, ka tafi littafin. Kamar yadda kana son ka kwakwashi ilimin ainihin Malikiya, ka tafi mai At-Tamhidu wal Istizkaru na babban malami Ibnu Abdul Barri. Idan ainihin Hanbaliya ne, ka tafi Al-Mughni, littafin ainihin Ibnu Qudama na Al-Mughni, 15 ne. An gane da kyau ko? Shafi'iyya ba, ka tafi wanda Imamu Shafi'i ya rubuta. An gane sa Risala nasa. Eh, so ne kuma Al'ummu. Sai wanne? Ka tafi al-majmu'u, babban ɗalibi a ainihin wa ta Imamun Nawawi kenan malam, wanda shine babban ɗansa, ka san bai taɓa aure ba. Al-majmu'u 10 ce ita ma. An gane, zaka ji bayani akan fiqhun me Shafi'iyya. Ka tafi al-Muhazzab kama, an gane, tawa ta dai Imamun Nawawi din malam. To haka ake. Malam ya ce wa Shehul Islam, ga Shehul Islam. Dan ce Shehul Islam, malam, Ibnu Taymiya ake kawowa. Na ga muku malamai 100 ne suka bashi wannan sunan, ba su taɓa ganin sa ba. An ga ce ai ɗalibansa ne, sun san shi. Da yanzu malami na dan na ce mai Shehul Islam, ai na yi daidai. A wajen sa na kan faɗi karatu. Da neman wannan kirarin, ai na yi daidai, amma baka san shi ba. An gane, baka taɓa zama da shi ba. Ba malamin ka ba ne, littattafansa kawai suka karanta. Sai suka ce wannan ya cancanta a bashi sunan laƙabin Shehul Islami. Ka karanta, wani malami ne ya littafin akan. Wani malami ne. Tattaro mana sunayen malaman da suka bashi Shehul Islami, dan kar ka ɗauka a'a ɗalibansa ne suka bashi. Ɗalibansa da ba dole su ce masa Shehul Islam ba. An gane? Ibnu wa? Imam Zahabi ɗalibinsa ne. Wannan malamin da ya littafin nan ɗalibin Shehul Islam Ibn Taymiyyah ne. Manya-manyan malamai ne malam a duniya, duk ɗalibansa ne. Imam Zahabi shi yake cewa wallahi zan iya zuwa ainihin Multazam. Multazam inda rama kenan fa a Ka'aba, inda ake ɗagawa ayi addu'a. Annabi ya ce duk wanda ya addu'a nan wajen ana sa ran Allah ya karɓa. Tsakanin ina ne? Tsakanin ainihin wannan nan shine Hajar al-Aswad. To daidai nan ga kuma Ka'aba, ga ƙofar Ka'aba. Ko kalli daidai hannun nan, na nan ne ƙofar Ka'aba, ba gaba take kallo ba? To tsakanin nan wajen da nan shi ake cewa Multazam. Ana son aje abin da ake cewa Multazam, ana son a jingina ƙirji. Sai ƙarfafa lafiyayyu malam su suke iya zuwa wannan gurin malam, amma tun da nake ban taɓa son jingina ba. Amma an ka zo daidai wajen ka daga hannu ka addu'a, Allah zai baka. In kuma kana da hali, to ka matsa ka jingina kirjinka a jiki. Na ga ma na taɓa ganin wani mutum, ban taɓa gani ba wallahi irin wannan. Ya zo da wani yaro malam, ya zo da shi da babbar rigarsa ya cire. An gane, mutumin Adamawa ne, ya cire babbar rigarsa ya ba wa yaron. Minti ɗaya ba ya ba ya jingina. Na rantse da Allah, wani dogo ne ƙato malam, ko minti ɗaya ba ya ba, ya wurgo wannan, ya wurgo wannan. Sai ga askarawa su ma sama da 10 sun zo sun kawo sun wurgo shi, saboda ana hangowa malam. To in baka da ƙarfi ba za ka iya ba, kuma ba a ce ba dan ba wajibi ba ne, ba lallai ba ne, sunna ne. Ka tsaya daidai wajen. Duk sanda na gama dawafi, ka gama dawafi, tsaya daidai wajen. In ka gama, ka daga hannu kai addu'a. Shi ake cewa Multazam. Imam Zahabi ɗalibin Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ne, ya ce zan iya zuwa wajen in jingina da Ka'aba, in yi rantsuwa da zatin Allah, in ce Shaykhul Islam bai taɓa ganin malami irinsa ba a zamaninsa. Wallahi haka ya ce. Ce shi a karan kansa a zamaninsa dai bai taɓa ganin malami irinsa ba. Malam ɗan baiwa ne, haka Allah ya yi shi. To shi ma an kulle shi. A kawai aka ja aka yi masa sharri da kazafi da sharri. An gane, sarakunan garin suka sa aka maki, aka daure shi a gurin koyar su ba. Ɗalibin nasa ma Ibn Qayyim duk da aka daure su a gurin, sai da ya mutu sannan aka kwance shi ya fito. Shine yana kan hanya fa ya wannan littattafan guda huɗu biyu da aka gaya ma, wancan mujalladi 2, wancan mujalladi 4. Kaga ga bakin ciki na mutuwar malamin sa, ga talauci, ga yunwa, ga nisa, ga littattafai babu, da kafa yayin littafin Zadul Ma'ad da kai yayi. Wala an samu kuskure menene? Menene dan an samu kuskure? Sababan da zai sa a samu kuskure akwai, amma wallahi in ka tace shi sai ka ga kuskuren kaɗan ne akan alkhairin, akan daidan. An gane, haka Allah ya musu, baiwa ce daga Allah. Dan Allah ana ganewa, su suka tace mana addini malam, gashi yanzu muna karuwa, muna amfanuwa. Allah ya ji kansu, Allah ya saka musu da alkhairi. Malam kuna ji, faqada fakana ya qadi waqtahu, kun ji ba? Amfani da lokaci, sai da ya karar da lokacinsa fi da'watil masajini, wajen kiran ɗan kurkuku. Malam duk sai suka zama malamai, ina kurkukun nan, ila Allah, zuwa ga Allah. Ha, wala kam hada Allahu ala yadayhi minhum, da yawa mutane sun shirya a hannunsa, ɗan kurkuku ba. Da suka haka suka ce, ah, to kuma ai mu mun yi asara. Haka suka ce in bid'a an gai ta kuma yana ta musuluntar da yan kurkuku, yana ta koya yan kurkuku suna zama malamai. An gane, kawai sai aka ɗauke shi daga inda yake, falan ma habasuhu munfaridan, sai aka kai shi shi kadai can. An gane, ana ce mata Qal'atul Jabal, can zaman dutse ne wannan kurkukun har yanzu da ita. Albani ma da aka sa shi a ciki, sai da Albani ya wata 3 a ciki Yace na gode Allah da aka sa na kurkukun da aka sa Shehul Islam Ibn Taymiyyah. Malam, duk sun ne haka sai haka ake musu. Duk bayin Allah nagara haka ake musu. Wallahi alfahari yayi, murna yayi, farin ciki. Sai na gode Allah da aka sa na kurkukun da aka daure Shehul Islam Ibn Taymiyyah. Sunan ta Qal'a, Qal'atul Jabal, a can kan dutse take a cikin ƙasar Sham. Malam, sai aka kai shi wajen shi kadai. Malam, na kai shi a haka fit talibi bai yi kenan ba, sai ya amfani lokacin sa a nan yayi majamu'u fa, majmu'ul fatawa fa wajen 30 ce kawai ya rinka talibi, wallafe wallafe. Kaga ka amfanar da lokacin ka, malam. Falan ma mana huwa anhu alwaraqa, takaddu sun gare, sai suka hana yi takaddu saboda ya buwayi malaman zamanin ne, yan bid'ar zamanin. Sai aka hana shi littattafai. Waƙa taba ala alhayi da ya rinka rubutu akan garu, kan garu ya rinka samun tawada yana rubutawa, yana rubutawa malam. Kuma duk yadda suke ga littattafansa nan sun bayyana. An ƙone na ƙonewa malam, an yayyaga na yayyagawa, amma wallahi saboda gaskiya ce, yi dan Allah kenan, wallahi da Allah ya bayyana da littafansa har yanzu ga ina da karantawa. Majmu'ul fatawa da 20,000 ce, 30,000, yanzu sai ka sa wajen 500,000, 300,000 kafin ka siye ta. Tana nan kuma ana rubunta, kwali guda ce ana siya. Walaqad kana Shehu al-Jalil Ibn Usaymin, ya gangaro kasa malam, sai babban malamin mu Ibn Usaymin dan kwanan nan kenan, da kwanan nan ya rasu malam. Yace ya qadi waqtahu kullu, yana kare lokacin sa gaba ɗaya malam, min ba da salatu subhi, tun daga sallar asubahi, zakiran, imma dai zikiri yake, wa mualliman, imma koyarwa yake, wa muta'alliman, ko koyo yake shi ma. Hatta kana rubbama shara'a ba'd kutubihi fi tariqi, kai wasu littattafan sa ma akan hanya ya sharhin su. Yana tafiya yana wa jama'a bayani, su kuma suna ɗauka yadda suke yi, su ringa ɗauka a rukodin da wayoyi malam. Shine kaga muhimmancin irin wannan bawan Allah yaran nan isa haka malam, Allah ya saka mana da alkhairi wajen yada karatuttukan nan da yake yi malam. Wallahi malam, kaga duk duniya to taka yake yada ilimi, an gane ko? Inda yake ta me, inda za ga yanzu ba ko wanda ya bugo mun ya ce a gane yake, ya ce mu gane baka isa ka zo ka fito makaranta irin wannan babu. Na rantsa da Allah suna cikin wani baga, baka san Turawan Faransa ne suka rene su ba, da nan da irin su Nijar malam, mu nan ai ba isa ba ne, amma wallahi su can sai a yanka ka. Yace wallahi malam, a ƙuryar ɗaki muke karatu a wayoyinmu wannan karatukan da kuke yi. Na rantsa da Allah abin da ya ce kenan. Haka ai alhamdulillah malam, an hana su, ba wani malami da zai zo ya zauna ya ba da darasi, amma ga darasi suna ɗauka a wayoyi malam. Yace wallahi la san da kuke sannan muke ɗauka, an gane? To kaga wannan ai alheri ne malam ya da wannan. To haka suke, in yana yi sai a sa abin ɗauka kawai, sai a ringa ɗauka. Wa huwa yasiru fa, yana fa tafiya min al masjidi ila baitihi fa, daga masallaci zuwa gida, aw ila akasu, ko kuma daga me, daga gida zuwa masallaci, haka ba ake ɗauka. Sai sun zauna sai a ɗauka, sai a rinka kunnawa ana rubucewa, kunnawa. Mafi yawan littattafan Shehul Islami Ibn Usaymin, ni ma na bai Shehul Islami, ka je kasuwa ga littattafansa da yawa malam, wallahi duk ɗalibansa ne suka ɗauka a audio, ba shi rubutun ba, wallahi ba rubuta yi ba, karatu ne kawai zai ba da shi kamar yadda muke bayarwa ɗin nan, an gane, a karance. Su kuma duk sun ɗauka ɗaliban nan, Allah ya saka musu da sai su je su zauna sama da 10, sama da 30, sai a kunna a rinka kwafa, a rinka kwafa, sai a bayan an gama sai a kawo malamin ya bi ya gyara, ya gyara gyara ne, sai a buga. Allah mafi yawan littafansa ba shi ya rubuta ba, sharhi yayi shi da baki, amma suna nan a kasuwa malam da yawan gaske. An ce sharhu kaza na Ibn Usaymin ne, sharhu kaza na Ibn Usaymin ne, wallahi ba rubutawa ya zauna yi ba, da bayani yayi suka ɗauka. Ai na rubuce malam. Yace wa qad sujjilat lahu, kaji ba, wa qad sujjilat lahu fi zalika asharatun kasiratun min zalika. Malam, an recording na kaset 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 da yawa malam daga cikin haka. Sai nake ga muku yaron nan Allah ya kara masa albarka wallahi. Wallahi malam, tun yana yaro, tun yana yaro, kaga yanzu ai ya girma. Audio irin kaset kaset, an gane, ya fara ɗaukar Abu Dauda da muke sunan Abi Dauda, audio yake zuwa da in rediyon sa, shi kadai ya saye ta, an gane, shi kadai ya saye ta, za ga ya zo ya dasa. Daga baya mu yan kwamitin makaranta muka yi shawarar mu rinka so kasan saka, sai a je a so kwali guda wajen guda 10, sai a bashi isa haka haka kai ko Na rantsa da Allah malam ya rinka dan ɗauka, yana ɗauka, yana ɗauka kafin a samu ci gaban irin wannan abu malam. Allah ba zan manta ba da yaran. Allah sama akalla shekara wajen 20 da wani abu Allah. Haka yake yake. Allah ya karɓa masa. Da mu da shi Allah ya karɓa mana baki ɗaya malam. Sai isa mai hankali da lura shi ka ba kaza ruwa da marka. An gane wannan karin magana da Bahaushe yake faɗe? Eh? Ana ta sheƙa ruwa wuri guda. Kazarka tana ɗaki amma bata sha ruwa ba, sai kai tunanin ta sha. Shine mai hankali da lura shi ka bawa kaza ruwa da marka. Yana da kyau a rinka taimaka mata da kuɗin data. Dan Allah. Kawai. An gane ko? Domin almajiri ne in kai nazarinsa. Amma za ka ga mutane kurin yana ta buji bujin godogo, yana ta ƙoƙari. An gane wata makaranta kuma sun kasa yi saboda ba kuɗin data. Saboda yadda data take da. Amma ka taɓa ganin yaron nan bai ba? Bai zo bai ba? Ya kamata a ringa dan wurga mata data kenan. A ringa dan wurga mata data. Wannan yana da kyau, taimako ne na addinin musulunci. Ya da addinin musulunci ne. Da Allah ana ganewa kamar yadda na gaya muku. Sai ka ga da dama na nesa sun ji sun amfana, kai da kake gaban nan ma baka amfana ba. Kamar yadda annabi ya ce rubba muballagin awa min sami'in. Muballaga wanda aka isar maka kenan. Wanda yanzu yana can yaji, amma malam ya shirya, ya ɗauka, an gane yana aiwatarwa, amma kai yanzu a gaban nan ji kake da kunne, amma wallahi baka fi shi kiyayewa ba, baka fi shi isar da wannan saƙon ba. Wannan hadisi ne gangariya da annabi ya faɗa. Yasa ya ce ku rinƙa yadawa, ku rinƙa yada addinin Allah malam. Allah ya taimake mu, Allah ya saka ma da yawa. Eh, Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ƙara ma buɗi. Malam ya ce fa ayyu himmatin tilka, kai wannan wace irin himma ce allati hasalat, wacce ta tabbata fi nufusu tilka zumratil mubaraka, a cikin zuciyar waɗannan jama'u masu albarka. Wannan wace irin himma ce malam? Kullun kawai himma su rubutu, kullun himma su rubutu malam. Na so a ce ya kawo tarihin Ibn Ya'ish, ya kamata ya fara da irin na farko. Ibn Ya'ish malamin Imam Bukhari ne. Ya ce haddasana Ibn Ya'ish, malamin Imam Bukhari ne. Ya kamata ya kawo shi wallahi. Na so a ce ya kawo labarin na kula da lokaci. Ibn Ya'ish da bakinsa yake faɗi, yake cewa shekararsa 40, 40, ya ce amma wallahi bai taɓa cin abinci da hannunsa ba. Saboda in zai ci abinci da hannunsa yana ganin ya me ya ainihin wato tozartar da wani lokacinsa na rubutu ko na ɗaga littafi yana dubawa yana karatu. Ya ce ƙanwarsa ba shi da aure ba. Ya ce ƙanwarsa da daddare take ba shi abinci. Ɗauka, ɗan miƙo, ka a bakin makawai yana rubutu ko yana karatu, ka ɗan mulmulo lomar, ka ɗan sa mara baki, da Allah zai goshi kuwa? Ai ba kamar kai ka ci da kanka ba. Yadda yanzu muke awa ɗaya, wani awa ɗaya yake yana cin abinci saboda ɓata lokaci. Wallahi awa ɗaya yake yana cin abinci, sai ya sa gajeren wando ma wai. An gane? A zauna har dai mala, a sa abinci kala kala mala, ana ɗau wannan, a ci wannan, a ci wannan, a ci wannan, a ci wannan, kai da Allah. Allah kai yi. Awa guda fa. Wani sufi da ya ce tsakanin tauna da hadiya akwai barin tasbihi 70. Allah aka yi ce, don haka shi bai taɓa cin abinci mai wanda za a tauna ba, ko nama bai taɓa ci ba. Saboda cewa ya auna ya gani tsakanin tauna da hadiya akwai barin tasbihi 70. Saboda haka shi sai dai farau farau ina haka uku nan ne ya shanye ya ci gaba da zikiri. Ya kamata ka ƙaru. Ko da hakan bai tabbata ba, tunda annabi ya ci nama ai, ka san ko annabi ya fi shi ambatan Allah. To amma dai ka ƙaru mana. Kai ya ka bari malam, ka zauna kawai kana ta tauna, kana ta tauna, kana ta tauna, ka ji akwai barin tasbihi 70. Me yake nuna mana? Muhimmancin lokaci. Muhimmancin lokaci malam. An gane. Akwai ainihin wani babban malami Ibnu Abu Gudda kenan. Ibnu Abi Gudda nake ji. Ya wani littafi sunansa Alwaqtu. Lokaci. Yana da girma kuwa littafin malam. Yana da kyau malam shi ma littafin. Sunansa Alwaqtu. Allah ka datar da mu. Yayi duk kawo irin wannan labarai da irin wannan ainihin wato tarihi na magabatan mu wanda ba su bari lokaci ainihin wato ya cinye musu ba, ba su ainihin wato sun yi amfani da damar su wajen amfani da lokaci. Irin su Ibn Ishi ɗin nan da a nan na ga wannan kissa ta sama da Yace walakin kama qala shairu, kai waɗannan bayan Allah zuciyoyinsu kamar yadda wannan mawaƙin yake faɗi ne, yake cewa faman takun al-alaya'u himmata nafsihi, wanda ɗaukaka ita ce himmar zuciyarsa, to ai fa kullul ladhi yalqahu fiha mu'abbabu, to duk abin da zai gamu da shi a irin wannan lokacin nasa sai kaji yana son sa. Daman shi zuciyarsa madaukakiya ce, mai son ɗaukaka, ba kaskantacciya ba ce, an gane ko, mai son kaskanci. To za ka ga duk abin da yake yi kuwa malam abu ne wanda za ga ana son sa, tunda shi daman yana da zuciya mai himma, madaukakiyar zuciya ce. Allah ka ba mu madaukakiyar zuciya, Allah ka tsare mu da makaskanciyar ainihin zuciya. Wa qala ahar, wani mawaƙin cewa yi wa idza kanatun nufusu kibara, idan zuciyoyi suka zama masu kima ne, masu daraja ne, to ta'ibat fi muradi hal ajsamu, to fa jiki yana shan wahala wajen tabbatar da me, wajen tabbatar da muradinta, saboda zuciyar ba kaskantacciya bace, ba wulakantacciya bace, to ba za ta yadda ta daure ni ba, ba za ta yadda ta kaskantar da kanta akan kaskantaccen abu ba. To jikkuna jiki na waɗannan rayukan wallahi suna shan wahala a rayuwa, sai kaga suna ainihin abubuwa wanda za su sha wahala. Dan me? Saboda ɗaukaka da suke nema. Wa inna mimma ishtahara min al-amsalati as-sa'ira, ya ce yana daga abin da ya shahara na misalan da suka yaɗu a duniya, qauluhum, faɗin magabata da suka ce aduwwun aqilun, makiyi mai hankali, khairun min sadiqin ahmaqa, ya fi aboki wawa. A ce kana da wani makiyi amma bai yana da hankali, tunda yana da hankali ai ba zai cutar da kai ba wallahi. Hankalinsa ne zai sa duk gabar da zai ma zai rinka yin ta hankali ce malam, an gane, zai rinka yin ta nutsuwa. To ya fi kai aboki da wawa, dan kai aboki da wawa ya cutar da kai. Amininka, wai amininka ne, wai amininka ne, abokinka ne, amma wawa. Wala fajiru, shi kuma aboki da fajiri, ashaddu hadaran, ya fi komai hadari min al-ahmaqin, daga wawa. Wa qad nazamahu Ibnu Abdul Quddus, Ibnu Abdul Quddus ya waƙe mana wannan karin magana, haisa kala da ya ce wala an yu'adiya aqilan khairun lahu min an yakuna lahu sadiqun ahmaqu. Wala an yu'adiya aqilan, ya ce kai wallahi a ce mutum yayi ainihin aboki da mai hankali, an gane, khairun, yayi aboki da mai ainihin wato yayi aboki da ainihin mai hankali amma makiyi, khairun lahu, shefa alheri gare shi, min an yakuna lahu sadiqun ahmaqu, da ce yana da aboki wawa. Wa qad fassala Ali bin Abi Talib, haqiqa Ali dan Abi Talib yayi mana bayani fi kalamin wajizin, aka wani zance takaitacce, faslin, wanda yayi bayani filla filla, fi ma rawahu anhu dinar dai ad-dinawari, Dinawari, ya ce wanda ya rawaito maganar fil mujalasati, a littafinsa mai suna Mujalasa. Sai na ya ce la tu'akhil fajira, kakkai aboki da fajiri, kakka riki fajiri dan uwa, kakkai aboki da fajiri, fa innahu yuzayyinu laka fi'la, domin zai rinka ƙawata ma aikin sa ne. Duk sanda kai aboki da fajiri, da wala kama ka zama fajiri ba, duk aikin da yake na fajirci sai ya ƙawata ma shi. Wa yuhibbu law annaka mislahu, kuma zai rinka burin ina ma ka zama irin sa, kuma kullun sai ya yi rigima da kai akan ƙoƙarin janka da zai rinka yi, kai ma ka je ka zama fajiri. Wa madhaluhu alayka wa maharijuka min indihi shaynun wa arun. To kuma a ce yau ya je wajenka, ya shiga wajenka, a ce yau kun fita tare, a ga kun shiga tare, ya ce shi kuma wannan ai shaynun wa arun, aibi ne a gare ka. An gane? Eh, aibi ne a gare ka. Da shainun da arun duk ma'anarsu ɗaya. A ga yau kun fita tare da fajiri, kun shiga tare da fajiri, kun shiga wani waje tare da shi, kun fita tare da shi, shainun wa arun alaika, kai kuma aibi ne a gare ka. Walal ahmaqa, sai da na Ali ya ce la tu'akhil ahmaqa, kada kai aboki da wawa. Nan walal ahmaqa ba ga mafata ba, adabi ne. Wala tu'akhi al ahmaqa, shi zaka ɗauko farkon karatun sai ka dora a nan. Wala tu'akhi al ahmaqa, kada kai aboki da wawa, fa innahu yajhada nafsahu laka, domin zai zage dantse yana ganin ya kyautata maka, Amma wala yanfa'uka, ba zai taba amfanin da kai ba. Wala rubbama arada an yanfa'aka, da yawa wawa zai iya ƙoƙarin ya amfanar da kai, fa yadurruka, sai ka ga ya cutar da kai, saboda wawa ne shi, bai san abin da yake mai amfani gare ka ba. Fa sukutuhu, kaga shiru din wawa, khairun min nutqihi, ya fiye magana, dan yana magana za a fahimci wawa ne. Wa bu'duhu, nisantar wawa daga gare ka, khairun min qurbihi, ya fiye kusanta gare ka. Wa mautuhu, inji Sayyidina Ali fa, ya ce mutuwar wawa khairun min hayatihi, ta fi rayuwar sa malam. Kaga wannan shine da ya ce yayi mana bayani billah billah. Sayyidina Ali ya mana bayani duk inda ga mutum wawa ne, kar ka yadda kai aboki da shi, kai nesa da shi, dan mutuwarsa ta fi alkhairi gare shi. Wa qila, wadan suka ce makatubin fit taurati, kai an rubuta ma a Taura, an ce manistana ma'rufan, wanda ya aikata aikin alkhairi, wanda ya yi alheri, ila ahmaka, zuwa wawa, to fa hiya khadi'atun maktubatun alaihi. Kaji kuskure ne, an rubuta mu kuskuren a diwanin sa fa, a fayil din sa, amma kaji a Taura take. Kaga duk me ake nuna ma malam, ka kiyayi wawa, kai ni kai nisa da wawa, tunda har aka ce alherin nan ba a son kai wawa ba. Qala ba'dhum, shine wani malami ya wake mana wannan batu, ya ce ittaqil ahmaqa la tasahabhu, innamal ahmaqu kasawbil khalaq. Yace ka kiyaye wawa, kada kai aboki da wawa. Innamal ahmaqu, kaga tabbas wawa, kasawbil khalaq, kamar ainihin tufafi ne tsoho, kamar tsohon tufafi ne. Domin fa hawa in raqatahu min janibin adamin hunin sari'an fan kharaq, domin idan wani ɓangare na tufafin ya tsufa, sai ka ce bari ka ɗinke shi, shine raqatahu. Idan ka ce bari ka ɗinke shi, adamin hunin, ya ƙara ɓagewa ko? Saboda me? Saboda tsufa, shine min hunin, saboda tsufa, sari'an, da gaggawa, fan haraka, sai ya ƙara darewa. Ba kuwa dan Allah zaka iya gyara wawa kenan? An ce ma wawa kamar tufafi ne tsoho da ya tsufa ya tsufa, sai kuma ya ka samu wani guri kace zaka dinke saboda ya dare. Kana gama dinke zai ƙara darewa. Dan me? Saboda tsufa. To ba yadda za a yi kenan ka daida, an gane, ka daidaita me, ka gyara wawa zai wahala malam. Wa zakaru, malamai sun ambata, min alamatil ahmaqi, yana daga alamomin wawa an kana son ka gane shi, fauka ma zukira, sama da bayanin nan duk da muka yi ma, sau'atal jawabi, yana da gaggawa ba da amsa, ba tambaye shi ba fa, amma yanzu ya gaggawa ya ba da amsa. Wa kasratal iltifati, yana da yawan waiwaye, abu ya shige fa amma sai ya koma yana ƙara dawo da shi. Wal ajalata fil hukmi, wawa yana daga alamar wawa gaggawa wajen yin hukunci. Wal ifrada fi dhahiki, yana daga alamar wawa yawan yin dariya. An gane, dariya sama da yadda ya kamata a yi ta, kawai shashasha ne shi, kullum a cikin dariya yake. Wa muhaladatal asharari, yana daga alamar wawa abokai, ma'amala da ashararai, saboda bai san mutane na gari ba, bai san mutanen kirki ba. Wal waqi'ata fil akhyari, yana daga alamar wawa cin mutuncin mutanen kirki. Duk mutumin kirki zaka samu wawa yana cin mutuncinsa, alama ce ta wawa ne. Wasuhbatu wal mu'asharatu tu'di, kaga ita kuma mu'amala da zamantakewa ai tana ta'addanci. Sai zaka ce kar ka yadda ka zauna da wawa, domin ka zauna da wawa ɗabi'o'insa gaba ɗaya sai sun nashe ka, sai sun nashe ka, kai ma sai ka zama irinsa. Wa hadha waqi'un mushahidun, wannan abu ne da yake faruwa, kowa ya sani. Duk inda ka ga wawa, ba an ga ma alamominsa ba, sai kuma kai mu'amala da shi, ka ce abokinka ne, kai ma ya ka zama irinsa. Wannan abu ne mai faruwa. Wa qad jaa fi zalika qawluhu, hakika faɗin annabi ya zo akan haka, dan annabi ya ce almar'u ala dini khalilihi, mutum yana kan addinin abokinsa. Falyanzur ahadukum man yukhalilu, lalle ɗayan ku ya rinka nazarin da wa zai aboki. Kaga kenan magana ta tabbata cewa abokantaka tana me, tana ainihin nasar, tana nasarka, tana naso. An gane, saboda me? Yayi daidai da hadisin da annabi ya ce Duk mutumin da, an gane ko, zai aboki, ya aboki da, an gane, mutumin kirki, domin mutum yana kan addinin abokinsa. Duk irin ɗabi'ar da abokinsa yake, wallahi sai yayi. Don haka ka san wa za ka yi mu'amala da shi, ka san wa za ka yi aboki da shi. Yani yana nufin annal mar'a yushabahu sahibahu, shi mutum yana kwatanta ɗabi'o'i ne na abokinsa, wa sadiqahu, da amininsa, fi siratihi, wajen halayensa, wa ahlaqihi, da ɗabi'o'insa. Wa huwa mu'athirun fihi wa muta'athirun. Wannan abokin nasa wallahi sai ya yi tasiri a kansa, sai ya ɗabi'anta da ɗabi'o'insa. Wannan su kuma mutane, yahkumuna, suna yin hukunci ne, ala rajuli, akan mutum, min khilali ashabihi wa asdiqaihi, ta abokansa da aminansa. An ga abokinsa ai barawo ne, akan ce abokin barawo barawo ne. Duk mutane suna hukunci da irin ainihin wato mutanen da kake zama da su, sai an ce kai ma ɗabi'o'in guda. Sun yi sa wa kama kila, kamar yadda aka ce, as-sahibu sahibun, as-sahibu bisadi, sahibun bisini, wai aboki mai janka ne. Dan kalmar sahibun nan ja na ja ne, aboki mai jan mutum ne zuwa ɗabi'o'insa, shine ma'ana aboki sahibun, mai janka ne. Wali hadha qala ash-sha'iru, saboda haka wani mawaki ya ce, anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi. Ai kuna ganin mu karasa ko? Naga mun kusa kaiwa ko? Anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi, wa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Anil mar'i la tas'al, kaka tambayi mutum, wa sal an qarinihi, kawai ka tambayi abokinsa. Domin me? Fa kullu qarinin, duk wani aboki, yaqtadi, yana yin koyi ne, bil muqarani, da abokinsa. Saboda haka da kaga abokinsa, ba ruwanka kawai da tambayar waye wani. In kaga abokinsa, duk ɗabi'o'in da yake yi, wancan ba sai ka tambaye shi kuma ya ɗabi'o'insa, ya halayensa, ka yi hukunci da abin da kaga wannan abokin nasa yana yi. Wali hadha shaddada shar'u, haddada shar'u, sai yasa shari'a ta haddade, lil insani dabitan, ta gaya wa mutum wata ƙa'ida. Shari'a ta tsara, ta haddade wata ƙa'ida ga mutum, ya tahayyaru, in yana son zai yi zaɓi, min khilalihi, daga waɗannan halayen, asdiqa'ahu, idan yana son ya zaɓi abokai. Idan kana son ka zaɓi abokai, to ga wata ƙa'ida da shari'a ta gaya ma. Sai ya ce wa huwal imanu. Ƙa'idar ita ce imani kawai. Duk mutumin da ga yana da imani, ka zaɓe shi ya zama abokinka kawai. Amma ka ga bai da imani, ƙa'ida ta zaɓen aboki al-imanu. Yana da imani, ka zaɓe shi abokinka ne. Faƙalar nabiyu, domin ga ƙa'idar annabi ya ce, la tusahib illa mu'mina, karkai aboki da kowa sai mumini. Tafiya za kai, laliba mumini kai aboki da shi. Tafiya ka zo za ka yi a mota ko menene zuwa wani gari, kalli mutanen kakaf, sai ka ga wani yana nan ya riƙe alƙur'ani yana ta karantawa, alama ce ta imani. Shi kuma wanda ya ɗauko ya kawai sai chatting yake, yana ta kalle kalle. Allah ya kamata kai aboki da shi, mutumin can da ya lazumci Qur'ani, ko ba ta ba ne? Eh, mutumin can da kaga ya lazumci ko da carbi ne kuwa ya riƙe yana ta ambatan Allah, shi za ka dan matsa. Ina fatan an gane. Haka da naje SAS, abin da ne nazari da shi kenan farkon kai ne, ba wanda ne da ne aboki da shi sai Garko. Ka gane malam Garko ai naka yake zuwa mun ko? Sai na laluba, sai na laluba, sai na ga tashi a ofis ɗinsa, duk inda walaha ta zai tashi ya sallah raka'a biyu ta sallar walaha, kuma zai zauna yana karanta alqur'ani. Shikenan sai na rinka zuwa ofis ɗinsa, shikenan muka sha ƙuri, shi yasa ka ga ya ni. Eh, ka gane, ka gane ko? Wallahi malam, duk makarantar nan sai da na nazari da na ga ya lazumci yin sallar walaha da karatun qur'ani, kullum sai in je ofis ɗinsa in zauna. Da haka har muka sha kuɗi ke muka saba. Haka ake yi jama'a. Li'anna suhbata allati yadumu nafawaha fi dunya wa fil akhirah, domin imanin can da muka gaya ma ita ce abokantakar da in kai za ta dawwama, an gane, amfaninta zai dawwama fi duniya wa fil akhirah, duniya lahira. To ka kuwa kai aboki da zaka amfani abokantakar da kai da shi duniya da lahira ya fi kai abokin da zaka amfana da shi a duniya kawai.
Domin ga abin da Allah ya ce, al-akhillau, aminai, shine al-akhillau fa jami ne na khalilu. Khalil, amini da kasa a zuciya, shi ake cewa a khalilu. Al-akhillau, kaga soyayya, kaga yan uwantaka, kaga amintaka. Yawma idhin, ranar alkiyama, kaga aminan juna, ba'dhum li ba'dhin aduwwun, gaba za su rinka yi ranar alkiyama, kowa yana gaba da kowa. Illal me? Illal muttaqina, sai masu tsoron Allah. Abokantakar da kai da tsakaninka da kai dan uwanka a nan duniya, wacce ta kawace ta hada ku, ranar alkiyama ba zai guje ka ba, kai ma ba za ku guje shi ba. Laliba sa kake, zo in cece ka, shi ma yana laliba, zo in cece ka, ku tafi me? Ku tafi aljanna. Amma wacce kuka yi ta a duniya kawai, ta duniya ce, a ranar alkiyama walle walle za a ringa yi. Shine ma'ana. To ana ka gani fa aminin ka ne a can fa, bacci ne fa yake raba mu da kai. Idan na guje ce, a ba ni ba kai a nan. Haka zai ce, ba ni ba kai a nan. Wa min darifi ma yurwa, malai ya ce yana daga mafi kyan abin da aka rawaito kuna nan, ma ja an ba'd al-arabi, abin da aka rawaito daga wasu larabawa, lamma qila lahu, lokacin da aka ce da balaraban na bakuncin sa kuma wani, yani yana nufin adafa fulanun fulanan, wane ya karɓi bakuncin wane fa. Faqala, sai ya ce tashabahu, da man dabi'a su ɗaya, suna kamanceceniya da juna ne. Fata'arahu, sai saka ga sun samu ta'arufi inda can garin fa ya zo. Shine irin wannan fadila yana haba haba da kai, yana sun yi kamanceceniya ne a ɗabi'a. Fata'arafu, su yi sa suka fahimci juna tunda ɗabi'a su ɗaya. Fasakata ba'dhum an ba'dhin, malam sai kowa ya shiru da ya ji wannan batun. Sai kowa ya shiru. Domin me yasa aka shiru din? Sai aka haka ne, sai aka ga ai dalilin da yasa ya karɓi bakuncin sa, malam ɗabi'a su ɗaya. An gane? Sun maƙala, sannan sai ya ce, wa fi sama'i tuyurun ismuha al-buqa'u, inna tuyura ala shabahiha taqa'u. Haka ba ne? A sama akwai duwa, akwai me tsuntsaye. An gane? Ismuha, sunayen wasu tsuntsayen, al-buqa'u, an gane, su ne hankaki. Wasu tsuntsayen hankaki ne. Amma dan Allah, inna tuyura ala ashbahiha taqa'u, ka taba ganin wani tsuntsu ya sauka wanda ba dan uwansa ba a sama? Yana shawagi a sama, da zai sauka ƙasa kaga ya sauka ga wani tsuntsu wanda ba dan uwansa ba? Duk inda tsuntsu za ga yana shawagi a sama, idan zai sauka, zai sauka garken tsuntsaye ɗan uwansa. An gane? Ka taba ganin ya sauka inda ba ɗan uwansa ba? To haka al'umma ma, haka mutum mu ma, duk inda kaga wani ya shaƙu da wani, ya makale masa, malam nabi su da shine abin da karatun yake so ya nuna ba. To alhamdulillah, nan za mu yi tsayawa, ina ganin sai mu tashi baiti na 49 idan Allah ya kaddara mana ainihin wato sati mai zuwa. Jama'a, kafin mu addu'a, ga wani littafi da na gano mana a yau yau na gan shi, dan haka na tura shi wajen Paper Live ya fitan min da shi. Kun gan shi, littafin sunansa Isti'azatul Muslimi fil Kitab was Sunnah. Duk irin wannan saboda yaɗa musulunci da amfanin al'umma. Idan na gani, wato isti'azatul muslimi, irin abubuwan da musulmi ya kamata ya nemi tsiri da su a wajen Allah, fil kitabu was sunna, wanda suka zo a cikin alqur'ani da sunna. Shi malamin ya ƙoƙarin tattare mana shi, ka gan shi. A muqaddamar yana cewa wala shakka annana jami'an bi hajatin li kasrati dhikr wa ta'awud. Yace gaskiya a yanzu muna da tsananin bukatuwa na yawan zikiri da neman tsari daga masifu da bala'i. Yace kai la siyama, ballantana ma, wa annana fi zamanin, mu yanzu fa muna zamani, kasurat fihi shururu, ko ba ka ba ne, da sharri yayi waita a zamanin, wa zahara fihi al-fasadu, da banna ta bayyana, wa ta'addat fihi suwaru al-adha, nau'o'i na cutarwa malam suka ne, malam suka yawaita. Allah abin da ya faɗa yanzu mana wannan zamanin. Kullu zalika, duk wannan, wa akasara fi asarin, kai duk wannan sun yaɗu ne a zamanin da du'ufin imaniya, zamani ne kuma na raunin imani.
Wanda ya sahalu wuluji sharri, zai yi sauƙi sharri ya shiga fil nafsin, cikin zuciya, wa tasalludul jinni ala al-insi, da salladuwar aljanu akan mutane. Yace dan haka na ga ya cancanta tattare mana isti'azatul muslimi, wanda addu'o'i ne da azakaru wanda suka tattare akan neman tsari da ya zo a cikin Alqur'ani da kuma sunnar Annabi ingantacciya. To gaskiya littafin na duba shi na ga yana da kyan gaske, yana da kyau kaɗan mallake. Idan na ɗan tuturo muku shi a waya ba, na ɗan tuttura shi, yana da kyau mutum ya gaskiya na ga isti'azatin da ban taɓa gani ba, kuma ya yi su babi babi, irin inda ya kamata a rinka neman tsari ɗin, ya yi su babi babi, kismi kismi kismi. To sai sa an gane ni ma yau na samu na fitar da shi, shine nace bari nuna muku. Kai ma yana da kyau ka fitar, hususan mukaddamar da ya faɗa. Zamani ne na yaduwar sharri, dan sharri gashi nan kullum kaiwa yake yana yawo, an gane, kawai inda ka fito hin Allah ya tsayar da kai. To ka kuwa a daidai irin wannan lokacin ya kamata mu yawaita, an gane, isti'azatu wanda Annabi ya koya mana, wanda Allah ya koya mana, wanda Annabi ya koya mana. Allah ka datar da mu, Allah ka jibinci lamarin mu. Kafin rufe, akwai wani alheri da ya same mu wanda yana da kyau mu faɗe shi, domin duk majalisi na farfada, kuma yana da kyau mu faɗa. Shine Allah madaukakin sarki ya ƙara sama mana makaranta da wani bawan Allah mana ya gina mana ita a kusa da makarantar da muke da ita nan cikin Sharaɗa Figin Sunusi. Ya sai gidaje har guda biyu, ya rushe shi, ya yi ta yin makarantar nan malam, ya yi ta yin ta, mana ta kallo shekara akalla 2, akalla 2 zuwa 3, kai 2 ne ma nake yi sauran. An gane da kyau, don tun 2024 ne, yanzu 2026, kaga shekara 2 kenan. Ya gina ta ajujuwa shida malam, manya-manya, daban ɗakuna guda biyu da ofis. Malam ya danƙa ta a hannunmu makarantar nan, a zuwa a ci gaba da koyar da bayan Allah. To kaga wannan wani abu ne da muka daɗe muna buri mu, kuma Allah ya cika mana burin, domin wajen karatu idan an samar, to mu kuma mun fi nutsuwa wajen koyarwa, ko ba haka ba ne, wajen isar da saƙon Allah. To alhamdulillah, bawan Allah nan gaskiya dole mu faɗa ai mar addu'a, domin babu abin da za mu yi mai illa addu'a. Wannan wakafi nasa dai Allah ya saka mana da alkhairi da ya ɗauka ya jingina shi a hannunmu, an gane, mu kuma Allah ya ba mu ikon aiwatar da shi. Allah ka ainihin wato ya sare mana da mu da shi, duk Allah ya hada mu cikin ladan. Lallai Annabi ya ce wanda duk ya kyautata maka, an gane, to kan ka sa ka gaya wa jama'a, wani fa ya kyautata mu, wani ya kyautata mu. Domin haka mutanen Madina da suka rasa yadda za su yi, an gane ko, mutanen Makka da mutanen Madina zuwa suka ce, ya Rasulullahi, mutanen Madina sun kure mu, ya kyautata mana, ya yi mana alheri, ya zami? Annabi ya ce ku yi musu addu'a, kuna yabon su, kuna faɗa alkhairin da suka yi a duk inda kuka zauna, ana faɗa ana musu addu'a, domin duk inda kuka je. Yanzu na ga Malam Ishaqa ma ya faɗa a Facebook, na ga ya yada, za ga ana ta addu'a, ana ta murna, duk mumine za su yi murna, an gane, fasikai ne da fajirai za su yi bakin ciki, saboda su ba sa son alheri ya yadu. Na zan su zan ta ji an ce gidan karo ya yadu, ko gidan iskanci ya yadu, ba haka suka fi so ba, an gane, ta fasikai kenan, amma duk mumini zai ji daɗi. To shi yasa ni ma na ga ya kamata in faɗa. Da Allah ana ganewa. Alhamdulillah, malam ya danka a hannunmu. Ni ma ina ganin ranar Lahadi za mu buɗe, za mu sa ɗalibai a fara, dan ana son irin aikin alheri a gaggauta. Yau muka wanke makarantar malam, kuma ya kawo mana ainihin tabarmi akalla guda 15. To akwai abubuwa da kai ma yana da kyau ka zo ka kalla da ya kamata a ƙarasa ko a ce ana buƙata. Ina fata an gane. Dan ka ga wani mutum ya alheri, kai ma kamata yi, kai ma himmaka ta himmantu, ni ma me zan yi na waƙafi? Wani ma ya kawo mana tabarmi guda biyu da butoci har guda dozin biyu na cewa ai to kaga irin wannan yana da kyau malam, domin da waɗansu abubuwan da kuma ya kamata a yi din. Makaranta an danka ta, yaya za a yi maintaining ɗinta? Malam, mu za mu iya, muna talakawa ba za mu iya ba. Mu da wakila za mu ba da ƙwaƙwalwarmu da jikinmu wajen koyarwa. To anan ne nake amfani da wannan dama dan in sanar da ku abokan karatuna, ku ma ku zo ku dafa mu. Wannan gaskiya ce. Duk wanda ya sai yana da wata hanya da zai dafa mu ta hanyar ya zo ya ba da gudunmuwa ta koyarwa. Dan yanzu ajujuwa sun ƙaru, kaga za mu buƙaci malamai fiye da da muke da su. A da muna da wajen malami 10 kowane aji muna da shi. Yanzu in ya ƙaru nan, ɗalibai sun ƙaru, za mu buƙaci malamai, an gane, don waɗancan an ɗago shi daga nan, an gane, kaga nan mutum zai zama ba malami.
Wancan ma da aka buɗe nace ku zo ku dafa mun, duk suka zo din kuwa. Waɗansu akwai su a nan ma. Cewa magabatanmu sun ba da lokacinsu wajen me? Yanzu muka faɗa, wajen koyo da koyarwa. An gane, da yaɗa sunnar annabi, da kiran mutane bisa yaɗa sunnar annabi. To kai ma ka ba da wannan lokaci, ba da lokaci kana da shi. Ka je ka nemi abincinka, ka dawo ƙarfe 2 ka zo mana. Ƙarfe 3 ka zo mana, awa 1 ma muna buƙatar ka. Ka zo kai ma ka ba da gudunmuwarka. An gane, saboda haka da Allah jama'a, duk wanda yake so zai ba da gudunmuwa ya zo. Ina fata an gane, ba ma neman na nesa, ku muke nema na kusa. An gane, ba na buƙatar na nesa, ku abokan karatu na gaskiya waɗanda yanzu ma suke koyarwa su ne. Dan Allah ana dan abu ne ne dan Allah. Duk abin da za ba ka baka, in miliyan aka baka wallahi ba biya ka ba. Kuma kace kuɗi kake sa rai, to fa ba za ka iya koyarwa ba, dan koyarwa tana da wahala. Jama'a ana ganewa, tana da wahala, amma a ranar alkiyama annabi ya ce masu koyar da addinin Allah birata watin. An gane, sai ka gansa can kololuwar daraja, darajar daga annabawa sai su. Me ya kai wannan tambayan Allah can? A ce koyarwa ne, malamai ne masu koyar da addinin Allah ne. Saboda haka yana da falala jama'a, ina fata an gane, yana da falala domin kullu shay'in, komai da ka sani na halittar Allah yana neman gafara ga mai koyar da alkhairi. Mala, akwai wanda ya fi mai koyar da alkhairi alheri kuwa? Yastaghfiru lahu kullu shay'in, haka annabi ya ce. Duk mai koyar da alkhairi, komai da ka sani yana neman gafara. Sai annabi ya ce kai hattal hitani, wataƙila baka hararo ba. Sai ya ce har kifayen da suke cikin kogi, kai hatta namla, har tururuwar da take mai ƙarƙashin ainihin ƙasa, wataƙila ba za ka hararo ta ba. Sai annabi ya ce har ita tana nema wa mai koyar da alkhairi gabara. Mana akwai kuwa abin da ya fi koyarwa falala? Ina mai jan hankalin ku, ku zo ku dafa mana, ku zo ku taimaka mana da Allah. Ana ganewa, wanda suke da hannu da shuni kuma su zo su ma, an gane, su ba da gudunmuwa su irin bawan Allah nan yadda ya yi, an gane, na taimaka mana na yin wasu abubuwa da za mu ji daɗin koyarwa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya faranta wannan bawan Allah, Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi, Allah ya ƙara masa arzikinsa, Allah ya ƙara masa albarka a rayuwa. Mu kuma Allah ka ƙara mana mu ma lafiya da kwanciyar hankali da albarka. Allah ka karɓa mana ka sa mana ikhlasi. Allah ka karɓa mana ka sa mana ikhlasi. Allah ka karɓa mana ka sa mana ikhlasi. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basud alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika, innaka antal barrur rahim, innaka antal barrur rahim, innaka antal barrur rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.